Bukatan kowa ta zauna a inda take. Ga gwamnan gobe ya iso da ikon Allah. Muna bukatan kowa ta zauna a inda take. Muna bukatan kowa ta zauna a inda take. Ga gwamnan gobe ya iso da ikon Allah.
Thank you. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Iyaye mata, muna masu baku haƙuri kasancewa mun zo a latti. Hakan ya faru ne dalilin wasu abubuwa da aka gabatar kafin zuwa nan. Za mu gayyaci Malam Salisu Gali Umar, a sarkin Hausawan Atam, domin ya zo ya buɗe taro da addu'a. Da Allah, Malam Salisu Gali Umar, idan kana kusa, ba mu da lokaci sosai saboda kan dare yi, ba wai ba mu da lokacin ku ba.
صلوا على النبي الكريم. Ana nufin wannan kafa uku da niyan wannan taro da za a yi. Allah ya sa a yi taron lafiya, a gama lafiya, alkhairi da ke cikin taron Allah ya sa kowa da shi. Ya wata na kwata mu ne da mutum da mutum da mutum da da niyan wannan taro da za a yi, Allah ka sanya albarka a ciki. Wannan shugaban da aka gayyata, Allah Ubangiji ka biya masa bukatunsa. Wannan ƙungiya Allah ya ta ci gaba da wannan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode. Idan Hajiya Malama Malam Hassan Muhammad akwai jawabin maraba da baki, da Allah minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya don Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, gwamnan mai jiran gado, Sanata Haliru Dauda Jika, Chairman Party NNPP, Deputy Governor, 'yan takarar reps na NNPP, 'yan takarar kujerun majalisar jiha, ciyamomi na ƙungiyoyi da suka halarci wannan taro, Assalamu alaikum. Da farko mai magana sunana Salim Yakubu, wanda na kasance memba ne a cikin wannan ƙungiya. Abin da nake so in faɗa nan shine mata, duk wanda zai koya muku sana'a, ya koya muku yadda za ku riƙe kanku, shi ya kamata ku zaɓa, ba wanda zai zo ya ba ku kuɗi ko ya muku ƙarya ba. Idan yawwa, to ina muku maraba da zuwa, da fatan Allah ya tashe mu lafiya baki ɗaya.
Amin, mun gode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Please, short biography na ƙungiya, na tarihin ƙungiya, minti ɗaya. Duk da dai wannan ƙungiya naku ba boyayyar ƙungiya ba ce ko ba a tsohuwar ƙungiya ba ne, mai girma Distinguished Senator Aliyu Dauda Jika ya san ƙungiyar, amma minti ɗaya please.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Muhammad Ajiya. Ni ne chairman na Inda Rai Computer Skill Acquisition Training na Bauchi State, wanda wannan ƙungiya sama da shekara 5 tana programs a jihar Bauchi, lungu, saƙo-saƙo, ward by ward, local governments, local governments. So, Sanata Dauda Haliru Jika gwamna ne wanda mai cika alkawari, sannan kuma gwamna ne wanda ko a yanzu ya gwada mana cewa shi gwamnan talakawa ne. Na farko ya yi alkawari zai zo kuma ya zo, ya kuma ba da kuɗi ya ce a je a yi practical na kayan da aka yi, ya ƙara mana ƙarfi, kuma aka yi, ya ƙara ce zai dawo ya yi wa nan ɗaliban don ya gani da idonsu. So wannan babban alfahari ne wanda babu wanda ya taɓa mana wannan a jihar Bauchi ko da ciyaman na local government. So babban abin alfahari ne, muna miƙa matuƙar godiyarmu. Sannan kuma muna mai ƙara tabbatar ma Sanata Halliru Dauda Jika cewa mu Inda Rai na jihar Bauchi tafiyarsa ce kuma ƙungiyarsa ce. Sannan mu yanzu abu ɗaya muke jira, ba ma ranar zaɓe ba, mu muna jiran ranar zaɓe. Mu a wajenmu shine ranar rantsar da sabon gwamnan jihar Bauchi insha Allahu. Da wannan Dalilan nake ƙara jinjina ma shi mai girma gwamnan Gombe tare da su magoya bayansa da suka ba mu gudumawa sosai sosai, wanda ba za mu iya misalta gudumawa da suka mana ba, kamar shi a ɗan Ismail Champion, wanda shi ma ya ba da wani ƙarfin jigajigai don a zo a ga wannan abu ya yiwu, da kuma shi wanda muke kiransa da taken kafi gwamna, wato Imamu, wanda shi babu abin da za mu ƙara masa sai dai Allah Ubangiji ya taimaka, Allah kuma ya kai mu ranar rally na ƙaddamar da gwamna mu. Allah ya taimake mu. Na gode.
Thank you, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun saurari takaitaccen tarihin ƙungiya, sannan akwai takaitaccen jawabi daga bakin Hajiya Fatima Isa Atiku. Ok, to Hajiya Zainab Adamu, Hajiya Zainab Adamu, please. Hajiya Zainab Adamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Zainab Adamu, na kasance ni ce sakatariya na wannan ƙungiya mai albarka. Ranka ya daɗe, mu ba baki ba ne a gare ka a halin da ake ciki. Na farko, mun gamsu da uzurinka, sannan ina so in daɗa jaddada soyayyar mu gare ka, wanda hakan ne yasa wallahi azim ba ka bi na bashin rantsuwa, ranka ya daɗe. Akwai waɗanda tun 8 suke nan gurin, kasancewar mun ce tun 10 za ka zo. Tun 8 suke nan a nan gurin, amma soyayyar da suke maka ya sa up to now ba su tafi, wallahi suna nan. Abin da zai ƙara maka al'ajab shine wannan zaman da suka yi, mu da muka tara su, kasancewar mun sanar da kai mu ba masu ƙarfi ba ne, ba mu da abin da muke iya ba su face wannan ilimin da muke ba su domin su dogara da kansu. Ba su ci komai ba, ranka ya daɗe, wallahi ba su ci komai ba, ba su ci komai ba, amma ƙaunar da suke maka ya sa sun tsaya. Saboda me? Muna ta kwaɗaitar da su cewa zai zo, tun da shi ya alƙawarta cewa zai zo, tabbas zai zo. Wannan soyayyar ya sa suka zauna. Ka ƙirga a wannan, ranka ya daɗe. Ai ina ga ko ba komai wannan kusan in ce maka ya covering duk abin da ya dace in ce maka game da alƙawarin da muka ce maka muna da shi da amana. Ranka ya daɗe, kamar yadda duk muka sani, wannan irin ilimi shine ilimin da muke nema a ƙasar mu Najeriya, ba ma a jihar mu Bauchi gaba kaɗai ba. Saboda me? A duk lokacin da ya kasance ka samu sana'a wanda za ka yi dogaro da kanka, wanda za ka yi amfani da psychomotor skills ɗinka wajen gabatar da shi, to kusan in ce an gama maka komai a halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Saboda me? Muna karatu ne kawai domin kawar da jahilci, amma da gaske ba saboda mu samu aikin yi ba, especially mu talakawa. Saboda me? Idan aka baka dama ka duba unguwanninku, mutane nawa za ka samu masu first class degree, ba ma 'yan NCE irinmu da 'yan diploma ba, ana maka maganar digiri amma babu aikin yi, ba saboda kwalin ba ta yi kyau ba, sai dan saboda yadda muka kasance a ƙasar tamu. Idan da ya kasance cewa kowane gwamnati idan ta zo tana implementing irin wa'annan abubuwan a makarantu. Ranka daɗe, na shigo maka da wannan ne saboda kujerar da kake nema. Muhimmancin wannan kalaman gare ka shine ka saka shi cikin ajandas ɗinka na cikin jihar Bauchi idan Allah ya baka da yardan Allah, wanda muna da yakinin samu insha Allah. Ina so ka sa wa ranka cewa don girman Allah ka implementing irin wa'annan skills acquisition din a cikin makarantun gwamnati, saboda hakan zai taimaka matuƙa gaya wajen kawar da talauci da zaman kashe wando da ake fama da shi. Saboda idan ya kasance cewa an samu skill acquisition, yaro ko da bai samu aikin yi ba, ba zai zama redundant a cikin al'umma ba, ba zai zama mai kashe wando ba, ba zai zama mai ɗauke ɗauke ko kuma kwaɗayin abin duniya ba. Ka gane, ranka ya daɗe, da mu da kuɗin ba ma cikin kwanciyar hankali. Menene? Ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, ƴan uwanmu ne, su ne ƴan sara su kan fa, ba wasu ba. Kai a matsayinka na mai kuɗi baka da kwanciyar hankali saboda me? Kana tunanin ya wuce, yana tunanin Allah ya bani dama in sace wayarsa, Allah ya bani dama in yi kidnapping ɗinsa, Allah ya bani dama in ɗauke motarsa, Allah ya bani, Allah ya bani, amma fa ba ta halal ba. Me ya jawo wannan ɗin? Rashin abin da zai yi domin ya dogara da kansa. Saboda haka a taƙaice, don girman Allah, ranka ya daɗe, a yi ƙoƙari a duba irin wa'annan al'amura. Na ji daɗi matuƙa gaya da ya kasance akwai representative ɗin mai girma Sanata Kwankwaso a nan gurin. Abun ba iya jihar Bauchi ba ne, kamar yadda na faɗa, abu ne wanda ya dame mu a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Ina fata saƙon mu zai kai ga gaci. Allah ya datar da mu. Salamu alaikum.
Amin, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wato Abin da nake so matan da suka taru a wannan guri su sani, daga cikin irin ƙoƙarin Distinguished Sanata Halliru Dauda Jika lokacin yana kakakin majalisa na jihar Bauchi, shi ya kawo kudiri domin a kirkiri ministry, bi ma'ana ma'aikatan da zai dinga kula da mata da matasa. Wanda ina mai tabbatar muku wannan yana kakakin majalisa ne, ina ga lokacin da ya zama gwamna a jihar Bauchi, mata da matasan jihar Bauchi, shi yasa muke ma lakabi wa wannan tafiya juyin juyi halin mata da matasa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ga za mu kira wato Hajiya Fatima Isa Atiku domin ita ma ta yi ɗan takaitaccen jawabi minti 1.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Isa Atiku. Ni ce women leader na wannan ƙungiya ta Inda Rai Computer Skills Acquisition Bauchi State. Muna matuƙar farin ciki da nuna godiya ga gwamnan gobe insha Allahu da shi da mukarrabansa da suka samu daman zuwa wannan taro. Sa'annan a matsayina na women leader, ina miƙa ƙoƙon bara gare ka gwamnan gobe, saboda matan da muke da su da gaske sun koyi sana'a, mata guda 1,100 da different skills. Kuma kamar yadda ka sani cewa mu a cikin garin Bauchi mafiya yawan mu talakawa ne, ba mu da ƙarfi. Sun koyi waɗannan sana'o'i ne, suna buƙatar tallafi daga gare ka da ka ƙara ba su kamar yadda ka ba su a farko. Sun ce kuma a yi musu godiya, a ƙara musu godiya akan kuɗin da aka ba su ₦500,000. Kuma suna maka fatan alkhairi a ƙudurinka da kake da shi na gwamna. Suna fatan idan Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya mai da kai gwamna, ka ya zama cewa wannan ƙuduri da ka fara Allah ya maka jagoranci, ya zama cewa kuma an ɗore daga inda aka tsaya. Sa'annan shawarin da nake da shi akan su matan da suka koyi waɗannan sana'o'i, don Allah ina jawo hankalinku, yadda ya kasance kun koyi sana'an nan, ku riƙe, kar ku duba cewa wai ba ku da yadda za ku yi ku riƙa di, a'a, ko ₦2,000 kike da shi a talakance ya ishe ki ki samu jarin abin da zaki, ko da bombita mudu ɗaya ne. Idan kika yi bombita mudu ɗaya a cikin unguwanku, ki kulla ₦50 50, ki mimmiƙa musu, a'a, ki dan ba su su ji. Idan gidan biki za ki je, ki je da shi. Idan suna ne, ki je da shi. Alal akalli kina nunawa, kina sayarwa, a hankali a hankali kina tara ribanki. Wata rana insha Allah sai kin fara producing mudu goma goma. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya baka
Thank you, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Idan Jabir, ko? Eh, Jabir small champion.
Nema maganin babu, kyauta maganin.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Jabir Yusuf Ibrahim dan Yusuf Champion. Mai girma Sanata Halliru Dauda Jika, sanata na sanatan ku, gwamnan gobe, gwamnan jibi, mai mubircin alheri. Bauchi! Bauchi! Ba matasa na Bauchi! Your Excellency sir, kamar yadda ka bada gudunmawa na ₦500,000 ka ce a raba wa mata su yi training, ga result na training da suka yi, kuma sun ce a ƙara miƙa ma godiya. Ba tare da batawa lokaci ba, Your Excellency, kuma wannan ƙungiya insha Allah ta yi alkawarin za ta ɗauki new students 500 a matsayin gudunmawa da za ta baka. Kuma Your Excellency, ka tabbatar da ƙuri'un wayannan matan a dunkule yake. Mun maka wannan alkawari insha Allah, kuma mu ko da yaushe masu nema ma voters ne ba followers ba. Bauchi! Bauchi! Ban ji ba, Bauchi! Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a.
Ka shiga da sallama.
Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi negotiating da MC mu, za I will take over. Entertainers mu, Ludayi, idan kun shirya da Allah minti 1, oga yana sauri, ranka da ga haƙuri da Allah. Ludayi, da Allah minti 1, kai da jama'ar ka, kar ku cinye shi a hanya, ku yi sauri, babu lokaci, dare yayi da Allah.
Mai shiga da sallama, uwar zama.
Ina su Ludayi da Allah? Ludayi. Ludayi, please. Ludayi.
Ina ga ludayi ba sa kusa. Ina Zaliha 'yar Camas, minti 1. Zaliha 'yar Camas, minti 1.
Hayya kai, to bismillah, za na fara waƙa da sunan Rabbi Allah. Shi ya dan jika na sabon gwamnan da muke ta buri. To dan girman ka Allah, dan isa ka, dan yasin da safi, dan wuta makaranta in ji mamman, dan Ishimawi, dan Izziya, dan almakaru makaran ku bani, dan annabi masu dubin risala. Dan ta'alam ta'alam ya kuna inna haza yanzu kuna malahu kasiran albarka fana'u. Rabbi ka ba doka ji gwamna, domin shi zai kawo canji jihar mu ta Bauchi ta tattare. Na ji wa'yansu suna ta zagi, suna sukar doka ji namu. To wanda ya raina mota zan mai da ubansa waje idan mun zo faci. Ku ta daga nan ku ganni gwani na ya
Thank you, thank you, thank you.
Alhamdulillah, ranka daɗe.
Da Allah nan ɗin nan an ɗan matsa saboda yanzu za mu fara program.
Kenan. Sannan ranka daɗe.
Don Allah ba ma son ganin kowa.
Ranka daɗe, akwai waƙar da Inda Rai ta ba da dama aka yi maka, wanda za mu ba da DJ Nas dama domin shi ma ya ce maka ɗaya biyu. DJ Nas, bismillah.
Na sa ilahu Allah sarki, Kadiran Ar-Rahmanu wanda shi ya yi gwanki.
MC, over to you, please.
Kaɗan buɗa.
Okay, what are you going to do differently if elected as a governor in your state?
As you can see, I'm a seasoned legislator, serving people is what I know best for the past 15 years. You know what I've been doing, and I'm going to do things differently. But Going to revolutionize and change the way of governance in Bauchi State. This is why I'm here. The youth have spoken. Youth and women are the backbone of any politically or democratically elected government. So we are here with their support. We are going to change the narrative, change the way things are being done in Bauchi State.
So how do you facilitate this training? What
It's because of the passion I have for youth and women, because they're the backbone of the society. So I'm duty bound to support them, to mobilize them in any way so that they can be useful to society. That's why.
Thank you very much. Thank you. It's all right.
Thank you, mun gode. Ina ga yanzu za mu fara daga launching da kuma introduction na shi wannan ya shirya? Okay.
Sai doka je, mu Bauchi yau sai doka je, da kai muke magana, kanan da ƙaryan mai haɗama. Hannun mu muka doka ji mu kai za mu raka, ka kura ƙaryar mai haɗama. Tafiya da maza jari ba su gano ba. Da ƙarshen maganar duka ji da Kwankwaso za ku tuna. Da waje ƙarshen su imamu nan dan so ku tsaya. Masu ruwa a jika da masu kifi su magana. Doka shiga da kira gwamnan gwamnoni akwai magana. Daga kalli hanyar munafiki ko da shi za ya tara. Mu jira kan doka ji ayo magana. Ga gwamnan maiki doka ji ka taho a gaba. Wani mai harama Da ƙarfin mai rigima.
Thank you. Dama introduction ne kawai minti 2. So you can go ahead.
Muna godiya nan, Allah ya saka da alkhairi. Ranka ya daɗe, kamar yadda ka sani, kasancewar babu lokaci, za mu je kai tsaye da gabatar maka da kayayyakin da muka abin nan. Ranka ya daɗe, kamar yadda kake gani, wa'annan hijabai ne, wa'annan kuma bedsheet ne, wanda duk wa'annan ɗaliban su suka yi. Sannan ga takalma nan, wanda su ma ɗin duk ɗalibanmu ne suka yi. Ga kuma jakunkuna nan, different design, wannan school bag ne, ga kuma 'yan side bag nan na mata. Eh, na baya ne ranka ya daɗe, dan na zuwa makaranta na yara. Ga kuma 'yan sandals. Eh, ga sandals nan da zuwa makaranta wanda roba ne a bayansa. Wannan kuma ranka ya daɗe inda rai bita ne wanda Bournvita ne a cikinsa. Mu muka aikata shi ranka ya daɗe, muka sarrafa shi. Yes. Wa'annan morning fresh ɗinmu ne na inda rai wanda ɗalibanmu suka yi. Sabulu ne wanda ake iya wanki, wanke-wanke, wanke mota da duk wani abin da ya dace. Wannan na programs ɗinmu ne da muka yi ranka ya daɗe. Ga nan turaren wuta na ƙonawa. Wa'annan kuma humra ne ranka ya daɗe. 'Yan bautin ka dai ranka ya daɗe. Ba ƙaru ranka ya daɗe. Ai yanzu ai ranka ya daɗe mun daina zuwa Maiduguri ai saboda mu ma mun samu ci gaba, alhamdulillah. Wannan zuma ne ranka ya daɗe, pure honey. Za a ba ku ranka ya daɗe, amma bari mu koma kujera tukunna. So wannan ranka ya daɗe, wannan kamar wannan ina ga wannan ya kamata.
Zan nuna maka, ranka ya daɗe. Duk da dai ba hurumin ganin ka ba ne, amma ka gane point ɗin. Ɗalibanmu ne suka aikata wannan, ranka ya daɗe. Cikin abin da bai fi awa 2 ba aka zizara na hannu da ƙafa. Ranka ya daɗe, a ba su dama domin zuwa gida su zizara maka. Na yi shiru. Ranka ya daɗe, ga basilin ɗinmu nan. Wannan kuma mai gurguwa ce muka haɗa irin tamu mu ma. Eh, saboda Stelan ta zauna ta naɗa kafa mu ko sai muka gurgunta kafafun nata. Ranka ya daɗe, wannan ma wani samfuri ne na bedsheet wanda da ganin sa ma ka san cewa yanayinsa da kwalitinsa daban ne. Mun daina saya wa amaranmu kaya daga waje. Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan shine a taƙaice, ranka ya daɗe. Ina ga sai a koma a zauna, sai in ɗan biyo da bayanin da ya biyo baya. A ranka ya daɗe, minti 2. Minti 2. A'a, minti 2 baba.
Sai tafiya.
To, a clearing fili da Allah. A clearing fili. A clearing fili da Allah. To alhamdulillah, ranka ya daɗe, kamar yadda ka gani da idanunka, wannan abubuwa ne wanda 'yan uwanmu, iyayenmu da ƙannenmu suka sarrafa shi da hannayensu. Ranka ya daɗe, kai imajinin cewa mun samu support a ƙarƙashin irin
Ni ba akwai ni ba an sassake ni ba ba ɗauka na biya mu kuma ni an kira da ba wai ina alfahari ba sun alwani da yara sun fara mutane. An yabi yadda kira na biya mu an zagi su suna da
Ka
ba mai masu tsayuwa ba ne. Waye ne? Ɗan jarida ne wannan, ni kuma jami'in tsaro ne, ni yanzu zan bar nan ba kuma da ba. Magana muke yi ma muke yi gudan uban ka kai ka tsaye da ni a nan ka kawai ke kawo. Ai ko ba ka miki ba kin san ba zai nan ba. Wallahi duk maganar da muke wallahi na Abuja na ci.
Ko kai ma kana kallon kallo ne? Yawa. Ka ga tabbatar mana cewa gobe akwai tafiya a hirar da yanzu yake ya ce and tomorrow we are moving to northern part of the Bauchi State. Sun tafi can. To ai za su je samu duk ya gama. Duk ya kai sati a gari fa.
So ranka ya daɗe, kamar yadda ka gani, ya kamata a ce a ɗan taimaka a yi mana launching ɗin wa'annan kayan domin a daɗa encouraging ɗin wa'annan matar, saboda kamar yadda ka gani da idanunka, ɗan 5 10 da ka bayar da abin da suka tara shi ne suka haɗa suka yi wa'annan abubuwan saboda su samu su dogara da kansu.
Tun last week aka ce ring light. Ring light kawai. Ai komai suna fitowa da shi. Komai ma da shi Komai ma da shi yake fitowa.
Don kai daɗe, ba ta kanka zan fara bai, haƙuri ka bani minti 2.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina mai babu haƙuri rashin kasancewar mu wannan wuri a wannan lokaci.
A baya.
A Wannan ya samu nasaba ne da abun programs da suka yi yawa. Yanzu ma muka tashi daga nan za mu je wani wuri ne, shi yasa ba mu so dare ya mana. Amma saboda mahimmancin ku, saboda mahimmancin iyaye mata, shi yasa na ce ba zan yi kasa a gwiwa ba sai na zo wannan program, na samu wannan program. Kuma Allah ciki ikon shi ya sa na samu kasancewa a wannan wuri a wannan lokaci. A yi hakuri, ya zan tsaya akan matakan gaisuwa kamar yadda aka shimfiɗa. A mai girma wakilin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya na jam'iyyar NNPP mai albarka, a Alhaji Asiwaju.